Assalamu alaikum. Yau dai kuna cikin alheri dumu-dumu. Kawai na ji ina su ta muku kila ko kuma wani asiri ne yasa yanzu ci kawai ta muku bidiyo. A wani style ɗin lace ne na yanka yanzu. Shi na da so in gwada muku yadda zan mishi style ko wani irin style zan mishi. Shi dai wannan lace ɗin kaftan gown ne. Na san kowa ya yi kaftan gown. Wanda ma bai iya ba sai ya duba cikin bidiyon mu, akwai bidiyo da ke kaftan gown. To yanzu style ɗin wannan kaftan gown ɗin shine zan sa bakin leshi nan daidai nan. Misali daga ƙasar riga zuwa inci 13. Da yake ni riga ta in zai landing akwai turn off na kaftan gown, kamar wannan inches ɗin haka yake na turn off ɗin shi. To daga nan wajen na ke landing zuwa inci 12 sai a yi alama. Za a yi bakin leshi wanda zai amfani da shi na shi ko kawai za a ɗora shi haka. Zan ɗora shi ta haka. Ɗaya kenan, ɗaya na kallon ƙasa, ɗaya kuma na kallon sama. Kamar haka. To yanzu zan buɗe su kamar haka. Gane ko? Sai ya aza haka, sai in ɗinke. In na ɗinke sai in buɗe, sai a goge, sai a ɗora shi akan ƙasan saman rigan gaba kamar haka. Ƙasa kenan. Sai nan tsakiya wajen waist shi ma zan mishi makamancin haka nan, shi ma kamar haka. Shi ma zan zo kawai in aza shi. Sai ɗayan shi ma haka, shi ma in aza shi yana kallon sama. Mun kamar haka. Shi ma zan mishi kamar da nema wannan. Sai kawai yanzu a yanka wuya, round neck, normal wuya, normal round neck. So kun gane ko? Wannan kenan. Sai hannu. To wannan bayan style, bayan na gama style na manna shi da hemming gum. Misali yanzu idan muka buɗe rigan, kun gani ko? In muka buɗe rigan shi na ƙasa za mu ɗauko su kamar haka, inda muka bayani kamar nan gaba yake na haka. Ɗaya na kallon ƙasa, ɗaya na kallon sama kamar haka. Inda bakin lesin shi na da style mai kyau, ya fito da kyau, da za ka ga ɗinkin ya ba da ma'ana sosai, saboda na yi shayin ɗinkin da yawa, na shayin wannan style ɗin da yawa. To ya fi an ka samu stone, shi na mugun kyau sosai, ya yi kyau sosai. Ina yin shi wajen 30,000, 35,000, 40,000. Shi wanga 30,000 nake yin shi. So bayan haka ko sai a zo, kun ga lesin mai stone ne. To amma duk wanga stone don minus ne, ni yanzu in dai stone duk sai an kasa inji duk a ciccire shi, sai a sa sabon Swarovski. Kun ga nan zan zo bayan na manna shi, zan zo sama wannan gidan gidan ɗin in bi shi da stone sarƙa, a jera shi ɗaya bayan ɗaya sarƙa duk sama wannan pattern ɗin, duk a fitar da wannan pattern ɗin da stone, nan ma a fitar da shi, nan ma a fitar da shi, nan ma a fitar da shi. In ta ba da kuɗi da yawa irin abin da kai 40,000, sai a biyo ga jikin lesin shi ma, ga jikin lesin misali kamar wannan pattern ɗin shi ma sai a bi shi da stone. Su kowane irin lesin shi ma ya danganta da irin pattern ɗin da ke da shi, sai a bi da stone. So wannan style ɗin kenan. Sai hannu, shi kuma hannu zan yanka normal hand ɗina, angle hand. Angle hand mun saba yin, mun taɓa yin angle hand ko? Akwai bidiyo da jimawa cikin tsofin bidiyoyin mu wanda ake yanka angle hand. Zan ɗibi kamar inci 15, 15 kenan ko? Wannan da shi zai yanka hannun. Za ka ga aka yi abu kawai farko aka yanka kawai da to san mun ga abin duk kun saba yin su, kun iya su. Illa kawai kila ɗan highlighting ne. Tsawon hannu ina buƙatar 21 inches.
Duk wanda kun iya, kada ku ce ina ta abu kawai ga nan na gwada muku. Duk kun iya, wanda bai iya ba sai ku tafi cikin bidiyo mai, akwai bidiyo yadda ake yanka irin wa'annan hannuwa. Kun gani ko? To sai style zai ma hannu. Style zan wa hannu, na tuba bakin leshi na gefe ɗaya, kun gan shi nan. Zan yi wa hannun tattara tattara kamar haka. Zan zo ya ƙara shi gaban nan kamar haka kenan ko? Kamar haka. Zan ala daidai bakin wannan, sai in yi alama nan. Shi wanda zai haɗa da ya ga hannu an yanka haka, an yi alama wanga ko? To wato ya sa abin da aka nufi kenan, shi ba hannu tattara. To kun ga ya buɗe hannun, za a zo a ja layi daga wata alama da ni zuwa ga alama. Kawai sai a zo ko a ɗauko wannan bakin leshin mun kamar haka, a zo shi sai a ta yin tattara, a ta yin tattara sai ya ƙare. Da ya ƙare, an dawo da shi zai haka, shi kenan an ƙare. Wannan style ɗaya kenan. Akwai wani style ma zan koya muku yanzu insha Allah bayan na gama wannan yankan.